A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, Babban Bankin Najeriya CBN ya ware wasu maƙudan kuɗi domin ƙarfafa masu bincike na cikin gida samar da rigakafin COVID-19 da wasu cututtukan. Wasu mata matasa a jihar Sokoton Najeriya suna jan hankalin jama'a bayan da suka rungumi sana'ar gyaran mota, wacce aka san maza ne da ita a wannan yanki na ƙasar. 'Yan kasuwar albasa na Nijar da Najeriya sun gana a jihar Tawa da ke Nijar domin shawo kan matsalolin shiga da fitar da albasa a cikin ƙasashensu. Za mu leƙa Mali don ganin wata mata makauniya wacce take ba da mamaki saboda yadda ta ƙware wajen kaɗa kora. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin na Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Yau ma shirin namu na ɗauke da labarai masu faɗakarwa da kuma jan hankali. Sunana Maryam Dauda, tare da sauran abokan aiki muke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Babban bankin Najeriya CBN ya ware kuɗi naira miliyan 253 don wasu masu bincike 'yan ƙasar don su samar da magunguna da rigakafin COVID-19 da ma wasu cututtukan. Gwamnan bankin Mr. Godwin Emefiele ya ce an ware kuɗin ne da nufin ƙarfafa bincike a cikin ƙasar wajen samar da rigakafi da magungunan yaƙi da cututtukan da ake kamuwa da su da ma waɗanda ba a kamuwa da su. Ga rahoton Channels TV na Najeriya.
Samun kyakkyawan tsarin kiwon lafiya na zamani na da mahimmanci don ci gaban kowace ƙasa. Wannan shine dalilin da ya sa gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele ya baiwa waɗannan masu binciken tallafi. Shirin binciken na kiwon lafiya an tsara shi ne don ƙara masu bincike da ƙirƙire-ƙirƙire ƙwarin gwiwar samar da maganin cututtuka masu yaɗuwa da marasa yaɗuwa, ciki har da coronavirus. Gwamnan Babban Bankin ya bayyana yadda aka zaɓi masu binciken su biyar don cin moriyar shirin.
Brothers and sisters in the academia.
Muna buƙatar ƙara wa 'yan uwanmu da ke ɓangaren kimiyya ƙwarin gwiwa, don maimakon zuwa ƙasashen waje za su iya tsayawa a gida su kuma gudanar da bincikensu da zai taimaka wa mutanenmu. Bari na sake jaddada cewa har yanzu ana ci gaba da nazarin shawarwarin, kuma muna sa ran kwamitin zai samar da shawarwari don ƙarin tallafi ga wannan aiki.
Award of grants in due course.
Yayin da yake yaba wannan karamci daga Babban Bankin Najeriya, shugaban kwamitin shugaban ƙasa kan yaƙi da coronavirus, Mr. Boss Mustapha, ya ce shirin zai taimaka ƙwarai da gaske wajen rage shigo da allurar rigakafi da sauran magunguna cikin ƙasar.
That is started by the Central Bank of Nigeria.
Wannan yunkuri da Babban Bankin Najeriya ya fara zai koma ne ga kafa wasu cibiyoyi masu matuƙar tasiri ta yadda idan muka sake fuskantar wannan annoba, wanda zai iya faruwa ko ba a wannan lokacin namu ba, amma zamanin masu zuwa, su iya duba baya su ce i yunkurin da aka yi a baya ya samar da dama ta ƙirƙiro da abubuwa na magance matsaloli.
Translated into a formidable platform of innovation.
Shi ma ministan lafiya ya amince da hakan.
Boosting the morale of our own researchers.
Ƙara masu binciken ƙwarin gwiwa zai samar da wata hanya da za ta yi tasiri ga samar da ayyukan yi ga 'yan ƙasarmu. Zai rage dogaro da ƙasashe da suka ci gaba kan allurar rigakafi da sauran magunguna masu muhimmanci. Kuma za mu iya fara rage yawan shigowa da rigakafi da sauran magunguna daga ƙasashen waje.
Vaccines and other drugs from foreign countries.
Ta hanyar wannan shiri, ana fatan cewa 'yan Najeriya za su samu sauƙin allurar rigakafi da magungunan da ake matuƙar buƙata. Ba wai kawai na cutar coronavirus ba, amma har da sauran cututtukan da ke yaɗuwa da waɗanda ba sa yaɗuwa.
Har yanzu muna kan batun rigakafi a Najeriya. Hukumomi a jihar Borno da ke arewacin ƙasar sun buƙaci mutane da su karɓi allurar rigakafin coronavirus yayin da aka fara aikin ba da rigakafin a jihar. Mutane da dama a jihar dai sun ce ba za su yi allurar VCR ba. Ga Husaina Muhammad da ƙarin bayani.
Haka dai aka sauke allurar rigakafin cutar coronavirus a babban birnin Maiduguri a filin jirgin saman da ke birnin. Mataimakin gwamnan jihar Borno Najeriya Alhaji Usman Umar Kadafur ya karɓi wannan allura ta rigakafin cutar coronavirus, ga kuma irin bayanin da ya yi a game da haka.
To a yanzu hakan ne mun riga mun yi, kuma kowa ya sani akan cewa abu ne wanda Ana ta akwai jita-jita akan ta da yawa, amma mun sani akan cewa ma'aikatan asibiti ko likitoci ko abun nan ba za su yi mana karya ba. Wannan maganin zai amfani da mutanenmu, to muna kira ga mutane su fito karɓi wannan abu. Yanzu haka mun karɓi dose ɗin 75,510, kuma kafin ƙarshen watan nan akwai wanda za mu karɓa, kuma haka kullum za a ci gaba da shi, don an sani yanzu shine abun da kowa ke nema a kowane sashi na ƙasashen duniya.
To koya jama'a suke ganin wannan allurar rigakafi ta cutar coronavirus? Ga dai abin da wasu mazauna birnin Maiduguri ke cewa game da wannan allurar rigakafi.
Wannan rigakafin, ni dai a nawa ganin babu wani abu wanda zai sa ma mutum ya yi cece kuce a kai. Kuma Allah ya sa da cutar nan ta bullo, masana sun shiga laboratory, sun shiga ko ta ina, an yi ta bincike, Allah ya sa an fitar da maganin rigakafinta. Kuma ni na samu an mun, kuma ban ji komai ba, normal nake ji.
Maganar wai kawo wani rigakafi a cikin birnin Maiduguri ko kuma Najeriya gabaki ɗaya, ni bana goyon bayanta. Saboda hasali ma wannan maganin nan da aka ce an kawo yanzu, sanadiyar wannan yara da yawa sun daina zuwa makaranta. Saboda iyayen sun ji labari an ce za a zo a yi wa 'ya'yansu wannan rigakafin. Kuma babu wani wanda ya haifi ɗansa ya kai shi makaranta kawai a zo a ce wai za a mai rigakafin corona ya amince. To dalilin wannan ya sa iyaye sun fara cire 'ya'yansu daga makarantu. Maganar cutar corona na yadda gaskiya ne, matsalolinmu suna nan da yawa. Saboda haka mu Najeriya, tsakani da Allah, corona ba ita bace matsalar. Matsalar tsaro da muke ciki da kansa ɗin nan ma, idan gwamnati ta ɗau mataki a kai, alhamdulillah, mun gode.
Gaskiya ni ban yarda da wannan rigakafin ba, saboda ita corona ma kanta ni ban yarda da ita ba, bare rigakafinta. To mu 'ya'yanmu ma a gida mun ce musu idan sun ga za a musu wannan alluran a ko ina su gudo su dawo gida, saboda mu ba mu san menene fa'idan wannan alluran ba.
Abin jira a gani dai shine yadda jama'a za su ba da goyon bayansu wajen karɓar wannan allurar rigakafin cutar coronavirus. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
To yanzu kuma sai labarin wasu mata a jihar Sokoto a arewacin Najeriya waɗanda suka rungumi sana'ar gyaran mota wacce aka san maza da ita a wannan yanki na ƙasar. Wasu daga cikin matan dai sun kammala karatunsu kuma sun ce suna alfahari da sana'ar. Ga Muhammad Nasir da rahoton daga Sokoto.
Wata matashiya kenan, Saratu Sule, a jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya. Ta iso masana'antar da take aiki. Aikin kuwa aikin hannu ne wanda akasari maza ne ke aiwatar da shi. Aiki ne na gyaran motoci.
Tun harko gaskiya ina son in gani ina aiki na hannu saboda yana da kyau. Kuma mun gama makaranta babu aikin yi, shi ya ƙara ƙara min ƙwarin gwiwa domin in zo in ci gaba da yin wanga aiki gaskiya. Muna sauke injin, muna gyara tayoyi, muna abubuwa da yawa cikin gehen mechanic.
Saratu tana daga cikin 'yan mata da yanzu haka ke aikin gyaran motoci a wannan gareji, wanda wata ƙungiya mai fafatukar kyautata rayukan mata mai suna Nana Women and Girls Empowerment Initiative ta buɗe domin koyawa mata sana'o'i. Wasu daga cikin 'yan matan tuni da suka kammala karatunsu, amma suka zaɓi koyon wannan aiki na gyaran motoci.
Ina koyon rewiring ko kuma in ce electric. Duk wani wuta da yake kamar matsayin electric haka, to shine aikin da nake yi. Eh to gaskiya da farko sai nake jin kamar abun ba aikina ba ne, ina ga kamar akwai wahala cikin shi sosai. Amma da na tsinci kaina ciki gaskiya sai na ga cewa aikin ba ma wani wahala ba ne, kawai sa kai ne mutum ya sa kan shi.
Buɗe wannan wurin ya kasance abin farin ciki da walwala ga mata masu motoci waɗanda ke ƙyamar zuwa garejin gyaran mota inda maza ke aiki.
Sai ka ga kullum wanda ake kai gyaran motan ba wuri ba ne da mace za mu ji daɗin mu je mu kai, don ni da yawa sai dai kai ma mai gida kullum gashi nan shi nake don Allah ya samu lokaci ya zo ya kai mini gyara.
Wannan dai a iya cewa wata dama ce mata suka samu Domin samun dogaro da kansu.
So kamin a fara, sai da mun ka tai mun ka bi mata haka masu motoci, an ka tattambaye su, kowa suna faɗa wagga ta ce ba ta iya zuwa saboda maza ne kawai, baiwa ta je ta zanna, wata ƙanin take kai mata, wata mijinta, kuma ana cutansu saboda ba su san komi ba. Sai muka ce to shikenan, za mu buɗe mu gani, mata kawai za mu yi ma gyara. Su zo nan cikin mata ne yan uwansu, a yi musu gyara, su tahi suna da wurin zama, babu takura, babu wani abu.
A haujin Saratu da sauran 'yan matan da ke aikin gyaran mota a wannan garejin, wannan dama ce suka samu wadda kuma ba abin yadawa ba ce.
To gaskiya ni ina da ra'ayin in ci gaba da aiki da wanga waje ko da na aure in mijina ya gani.
Muhammad Nasir, Taskar VOA, daga Sokoto a Najeriya.
A birnin Jos da ke arewacin Najeriya, wata mai fafutuka ta buɗe wani ɗakin karatu da nufin haɓaka al'adar karatu a tsakanin yara da matasa. Maryam Babu Muhammad, wacce malamar asibiti ce, ta ce ɗaukar wannan mataki ya zama dole ganin yadda al'adar karatu a tsakanin mutane ke yin ƙasa. Ga Ilyasu Kasimu ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan Michelle Obama ne?
Malama Maryama kenan da wata matashiya suke tattauna wani littafi. Maryam tana da burin ta ga ta ƙarfafa wa 'yan mata gwiwa wajen samun ilimi mai inganci.
Na gani cewan yadda al'ummarmu yake tafiya, ina so na kawo canji. To ta ya ne zan kawo canjin nan da ya kamata? Dole sai na yi karatu, na san ma ina ne na dosa, ni wace ce, menene ne matsalar mu a al'umma.
Kuma wannan ɗakin karatu da ta buɗe a Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya, tana ga zai taimaka mata sosai wajen cimma hakan.
Wannan ya daɗe ina son na yi shi. Ba wai wani ya zo ya yi kuɗi da wajen ba ne. A yi amfani, al'umma ta amfana da shi, matasa su amfana da shi.
A ƙasashen Afirka, yamma da Sahara musamman, mata su ne baya wajen ilimi. Hakan ko yana da nasaba ne da rashi ko kuma ƙarancin al'adar karance-karance.
Ni da ina da nake yarinya na samu tallafi cewan a koya min kaza kamar mentorship. Na samu wanda ya taso da ni ya nuna min cewan ki yi kaza, ki yi kaza, in kika yi kaza irin ga matakin da zaki bi ki kai yanda kike so. Da na ji daɗi sosai kuma da na fi haka abin da nake faɗa. So rashin wannan sai ya yi min ciwo. To shi yasa na yi wannan alƙawarin cewan ƙananan yara mata tun suna ƙanana za mu dinga yi musu mentorship program, mu gani cewan sun taso da kaifin ƙwaƙwalwan sanin ina suka dosa.
Ita ma wannan matashiya mai suna Khadija, kamar Maryam, mai ƙaunar karance-karance ce. Tana da burin ta zama 'yar jarida. Kuma ita ma ta bayyana alfanun irin wannan ɗakin karatu ga burinta na rayuwa.
Kaga kamar ni ta fannin jarida na fi son harkar rubutu. Kuma kaga idan za ka ringa yin rubutu ko littattafai, idan ina son yin littafi dole sai kana da masaniya ta hanyoyi da dama. Sai ka karanta abubuwa, ka tattaro ilimi waje ɗaya, tukunna za ka samu abin da kake nema.
Tasowa a cikin arewa ƙalubalen shine duk sanda mace ta taso tana yin wani abu na al'umma da cewan 'yan siyasa ba su yi ba, manyan gari ba su yi ba, sai ta fuskanci wannan ƙalubalen. Na farko ba za a baka goyon baya ba, ba za ka samu taimako ba, har ma za a kira ka a ce maka kakka yadda ka ƙaddamar da abin da kake so ka yi. Burina shine a kowane community mu samu muna da irin waje haka. Sannan kuma mu samu kaman ƙaton gida da za a samu a ajiye, ana ce mishi safe space houses. Kaman waje ne na tallafa ma mutane da mata da suke cikin matsala, da suke cikin ruɗani. Kullum shine nake tashi da nake kwana da shi.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
To masu kallo, a ci gaba da kasancewa tare da shirin Taskar VOA, shirin da ke kawo muku rahotanni daga wurare daban-daban.
Manuniya.
Manuniya?
Manuniya.
Manuniya.
Shirin Manuniya sabon shiri ne na Muryar Amurkan da zai rinka tattauna batutuwa na siyasa da maganar shugabanci a ƙasa baki ɗaya.
Ni ina cikin waɗanda suke kira ga shi Malam Muhammadu Buhari, matsawar ya san ba zai iya yin abin da ya kamata ba, to ya sauka daga mulki.
Shirin Manuniya zai nuni akan badali da badakalar da ake gani a gwamnatance.
Ƙasar nan ta talauce ba don komai ba saboda ba a taɓa sata kuɗaɗen al'umma tun da muka sani a tarihin Najeriya kamar wannan lokacin.
Shirin Manuniya ma zai rinka waiwaye.
Ba shi yasa ba mu muka ce gwamnati tarayya ita ce babban Boko Haram.
Ku kasance da sashen Hausa na Muryar Amurka a duk ranar Juma'a da ƙarfe 6 na safiya don jin wannan sabon shiri na Manuniya.
Don sanin labaran sana'o'i, harkokin yau da kullum har ma da masu ban mamaki a biranenmu, ku kasance da sabon shirin Rayuwar Birni.
Da ita ce nake taimako, Allah yake taimako na, ina ciyar da su kuma ina wa 'yan uwa hidimomi. Duk da haka na zalunta mu da ake yi kamar tabari manta su zo su kwashi kayan nan gaba ɗaya.
To waɗannan magunguna na menene?
Birni magamar sarakuna masu hannu da shuni da talakawa.
Coronavirus har ƙarasar waje, waƙar corona, Allah ka kama na sauƙin duniya.
Don sanin wainar da ake toyawa a birni, ku kasance da ni Sale Shehu Ashaka na Muryar Amurka, duniya a tafin hannunku.
Da fatan kuna jin daɗin kallon shirin namu. 'Yan kasuwar albasa na Nijar da kuma Najeriya sun gana a garin Madawa da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar domin duba matsaloli da dama da suka shafi shiga da fitar da albasa a cikin ƙasashensu. Wakilin Muryar Amurka Haruna Mamman Bako na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
A garin Madawa ne a cikin jihar Tawa, jamhuriyar Nijar, aka gudanar da wani taro tsakanin kungiyoyi masu harkar albasa na Nijar da Najeriya a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Mustapha Kadiri Sarkin Abzin, shugaban ƙungiyar Oro ta 'yan albasa ta yammacin nahiyar Afirka.
Abin da ya samu ka game nan ne ga saboda kasan albasa ta kai tahiya Nijeriya, kuma albasar Najeriya ta kan biyo Nijar ta tayi Ghana ko kuma ta je Yamai ko kuma ta je Togo da sauransu. Kenan shine muke nan ga tattaunawa da su mu bi irin ƙa'idodin da ya kamata albasa ta bi domin ta ƙara ma Najeriya arzikinta, ta ƙara ma Nijar arzikinta.
Wannan taro ya zo ne a daidai lokacin da koke-koke ya yawaita ga masu shiga da albasa daga jamhuriyar Nijar zuwa tarayyar Najeriya ko hitowa da ita daga Najeriya zakkuwa jamhuriyar Nijar, abin da ya sa ɗaya daga cikin mambobin tawagar ta Najeriya a wurin wannan taron cewa sun zowa takwarorinsu na jamhuriyar Nijar da albishir.
Albishir da muka taho da shi, mu dai ƙungiyar albasa na Najeriya ta riga ta bi ka'idan gwamnatin Najeriya na ta yi takaddu ma albasa takaddu. Duk albasan da za ta bar Najeriya a yi mata takaddu, tana cikin ƙididdiga na kayayyakin da tattalin arzikin ƙasar Najeriya. Wato muka zo muka samu 'yan uwanmu takwaranmu na Nijar na su ma su tsaya su ma su ƙara inganta harkokin albasa ta hanyar yi musu takaddu. Ya kasance da duk inda albasa za ta yawata cikin ƙasashen nan na Afirka, to da takaddunta take yawo, an san daga inda ta fito, an san kuma ina za ta na.
Wannan taron zai kawo wa masu harkar albasa daga jamhuriyar Nijar guzarin cika ka'idodin kanta a tarayyar Najeriya domin kubucewa daga matsalolin da suke fuskanta a kan hanyoyi a can baya a duk lokacin da suka so yin haka. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, taskar VOA daga Madawa, jamhuriyar Nijar.
Annobar fari na ci gaba da yin barazana ga gonakin manoma a gabashin nahiyar Afirka. Yanzu wani kamfanin ƙasar Kenya ya ce yana da hanyar da za a iya cin moriyar ƙwaron farin. Ga rahoton Arash Arabasadi.
Manoma kamar waɗannan a gonar ganyen shayi da ke Kenya suna gwagwarmayar kare amfanin gonarsu daga gungun waɗannan mayunwatan fari. Amma idan dare ya yi, farin suka ci suka ƙoshi har suka gaji, sai manoman su far musu.
So once they roost, we mobilize communities around those areas to harvest them overnight, because that is when it's most appropriate to harvest locusts, is at night when they actually sleepy, they have little energy to move, and they're also very lazy.
Da zarar bacci ya share su, sai mu sanar da mutanen yankin su kwashe su cikin dare, saboda lokacin ne ya fi dacewa da a kwashe su. Da dare ne suke barci, ba su da ƙarfi sosai da za su motsa, sannan a lokacin ba su da kataɓus.
Natalina Lopeyok jami'a ce a ƙaramar hukumar Turkana da ke Kenya. Ita da wasu manoma suna neman farin da rana don su kama su da daddare. Ga wasu manoman tamkar lokacin ramuwar gayya ne.
Sasa hawa wadudu walikuja.
Yanzu waɗannan ƙwarin sun iso yankinmu, suna da yawan gaske, kuma suna addabar mu wajen cinye abincin da muka shuka, suna lalata komai, sai na yi tunanin ni ma bari na addabe su ta hanyar farautar su, kuma ga su nan.
Wacha hata mimi niwahangaishe.
Manomin da ya rikiɗe ya koma mai farautar fari, Pharis Githinji, ya ga hanyar da zai samu isasshen kuɗi da zai ciyar da iyalinsa ta sayar da farin a kan senti 50 a kowane kilo. Laura Stanford ta ƙirƙiro wani kamfani mai suna Bugpicture domin samun mafita ga matsalar fari a gabashin Afirka. Idan ka duba ma'anar abun, ka kuma auna shi a kan mizani, za ka ga wannan aikin ba wani abin rainawa ba ne, wannan zai iya zamowa wani babban abu idan muka yi ƙoƙarin samun goyon baya da faɗakarwa masu girma, sannan a ci moriyar shirin, saboda dai waɗannan fari ba za su kau ba, suna da ƙarfi wajen yaɗuwa. Kamfanin Bugpicture yana busarwa da niƙa farin kafin a aika su Jami'ar Aikin Noma da Fasaha ta Jomo Kenyatta, inda za a haɗa su da wasu abincin dabbobi, sannan a yi nazari a zaman wata hanyar abinci. Farin suna iya tafiyar kilomita 150 a kowace rana, kuma gabashin Afirka yana fama da annobar fari mafi muni cikin shekaru 70. Manoman yankin sun ce suna neman mafita don kawo ƙarshen abin.
To yanzu kuma ga wannan saƙon.
Kan koka bar talakawanka a cikin yunwa da zaman.
Masu albishirinku, a watan Fabrairu nan ne sashin Hausa na Muryar Amurka zai fara kawo muku sabon shirin 'yan ƙasa da hukuma.
Yanda ake ba wa kowa aiki, mu masu nakasa ba a san a ba mu.
Shirin 'yan ƙasa da hukuma zai rinka ankarar da gwamnati haƙƙoƙin 'yan ƙasa.
Hukuma wajibi ta kare rai da lafiya. Yanda za ta yi ita sani.
Tabbatar da shugabanci na gari a tsakanin al'umma shine burin shirin 'yan ƙasa da hukuma.
Wallahi wanda da ya aikin ɗan sanda ya gama da shi da dustbin duk ɗai.
Shirin 'yan ƙasa da hukuma na nan tafe a Talatar kowane mako ta cikin shirinmu na ƙarfe 8 na safe. Muryar Amurka, duniya a tafin hannunku.
Ni Garba ina tausan kanmu ba ma fatawar neman samu sai za a ido a wajen damu.
Abubuwan kaɗe-kaɗe na gargajiya da aka fi amfani da su a Mali sun haɗa da kora, ngoni da njambe, taman ko bafalon. Manyan mawaƙan ƙasar kama daga Farka Ture zuwa Oumou Sangare da Salif Keita duk sun yi amfani da su a waƙoƙinsu. Sai dai ba kowa ke iya amfani da waɗannan abubuwan kaɗe-kaɗen ba. Madina Ndiaye makauniya ce da ta ƙware wajen amfani da kora. Ga rahoton Muktar Bari daga Bamako.
A Mali, kora wata garaya ce ta kiɗan gargajiya da ake amfani da ita wajen yin yabo. Idan mutum ba ɗan al'adar ba ne, yana da wuya ya iya gane sirrin ta kora. Madina Ndiaye da ke fama da makanta tun tana ƙarama kuma tana matuƙar son kaɗe-kaɗe, daga 1982 a wata cibiyar makafin matasa ta zaɓi kiɗa, amma fiye da komai ta zaɓi kora a matsayin kayan aiki da ta fi so. A 1995 ta tafi shahararren makarantar Virtuoso ta duniya wajen Toumani Diabate. Toumani ne ya tambaye ni, shin kina son koyon kaɗa kora? Na ce eh, ina son koyon wasa da kora. Don haka ya gaya mini abin da zan kawo, goro 10 sannan kuma da kuɗi 500. Ya kasance cewa mahaifinsa yana da rai, Sidiki Diabate. Don haka na ɗauki goro na 10 kuma washe gari ya kai ni gidan babansa. Na isa sai Toumani ya ce, "Ah baba, wannan ita ce wadda take son kaɗa kora." Ya faɗi haka da harshen Bambara kuma mahaifinsa ya amsa ni. Na gaishe shi, ina da goro 10 a hannuna, sai ya ce, ke ce wadda ke son koyon wasan kora? Na ce eh, ya ce to. Na ba shi goron guda 10, ya sa min albarka, ya koma. Toumani ya ce, to yanzu ya yi daidai. Duk da makanta da matsi da kuma bambanci, Madina Ndiaye ba ta karaya ba. A gare ta, waƙa abu ne na kowa da kowa.
Kuma kowa zai iya samu cikin sauƙi.
La kora même, moi j'ai vu la kora en rêve, c'est pour cela que je suis venue à la kora.
Ba su ji daɗin haka ba, amma abin da Allah ya yi babu wanda zai hana. Baiwar Allah ce, kora da kanta a cikin mafarki na ganta, shi ya sa na zo na rungume ta kuma na fara yawon buɗe ido da makantata. Na fara tafiye-tafiye a ƙasashe da makanta, ba kamar yadda na gani ba. Don haka Allah ya so in zama makauniya, ko kana gani ko baka gani ba, idan Allah ya baka abu, shi kenan.
J'ai fait mes inspirations, je cherche mes mélodies moi-même. Parce que
Ni ba gwanar kora ba ce, amma ɗan abin da nake iyawa ina alfahari da hakan saboda ina samun ƙwarin gwiwa, ina yin waƙoƙin kaina da kaina. Akwai waƙoƙin gargajiya da aka hana mata yi, amma shi ya sa na sami ƙarfin gaske don haɓaka salon kaina da kaina. Kasancewarta mai fafutukar 'yancin mata, Madina ta fitar da kundi na farko mai suna Bimo Go a 2004, kuma ta je rangadi a Turai. A yau tana da burin ilmantar da matasa a Mali, musamman yara, ta hanyar bikin ba da labari.
Maintenant, Zirini Talena.
Ba da labari a yanzu ya yi wuya. A can baya iyayenmu mata da kakanninmu mata suna ba mu labari. Da yamma muna zama suna ba mu tatsuniyoyi, amma yanzu ba haka ba ne. Shi ya sa yara suka lalace yanzu, suna shan ƙwayoyi da zuwa yawo. Ba su dawowa gida har sai ƙurewar lokaci. In ba haka ba, da zarar an gama cin abinci, idan babu aji, uwa tana can ko kaka tana can tana baku labarai. A wayoyin salula akwai WhatsApp, Facebook. Yanzu ba mu ɗaukar darasi, don haka yayin da tatsuniyoyi suke haɓaka hankali, dole ne mu koma ga asali, abin da na fi so kenan. Duk da makanta da matsalolin da ke tattare da samar da fina-finai, Madina Ndiaye na alfahari da kasancewa tare da 'yar Gambiya Sona Jobarteh, 'yan mata kalilan da ke kada wannan kayan tarihi da aka tanada ga maza.
To madalla. Masu kallon mu a nan kuma za mu dasa aya a shirinmu na wannan makon, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Za ku ga mu ɗauke da wani sabon shirin na Taskar VOA. Idan kuma ana son a sake kallon wannan shirin ko kuma na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin. Godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da kuma duk waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shirin. Sunana Maryam Dauda daga nan birnin Washington DC nake cewa a huta lafiya. Kada dai a manta, masu iya magana na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sai an jama.